Turkiyya za ta yi zaɓen shugaban ƙasa da na majalisar dokoki ranar 14 ga watan Mayu. Shugaban da ke kan mulki Recep Tayyip Erdogan yana neman yin tazarce. An ayyana ɗan kishin ƙasa na Turkiyya Sinan Ogan a matsayin ɗan takarar shugaban ƙasa na huɗu. Ga abu biyar da suka kamata ku sani game da Sinan Ogan. Tsohon ɗan jam'iyyar MHP, yanzu yana takarar shugaban ƙasa a gamayyar jam'iyyun Ata Alliance. Gamayyar Ata Alliance ta ƙunshi jam'iyyu huɗu: Zafer Party, Adalet Party, Ülkem Party da Turkiyya Ittifaki Party. Dukansu suna iƙirarin kishin ƙasa. Yana da shekaru 56 kuma ya fara siyasa ne a matsayin mamba na MHP. A shekarar 2011 ya zama mataimakin shugaban MHP kuma ya ci gaba da zama a jam'iyyar zuwa shekarar 2017. Bahçeli da Erdogan ba abokai ne na siyasa ba kafin shekarar 2015. Sai dai bayan zaɓen watan Nuwambar shekarar 2015, Bahçeli ya soma goyon bayan manufofin Erdogan. Hakan bai yi wa Ogan daɗi ba, abin da ya sa ya haɗa gwiwa da sauran 'yan kishin ƙasa domin yaƙar shugabancin Bahçeli. Ogan ya haɗa baki da sauran tsoffin 'yan MHP da suka haɗa da Meral Akşener, Ümit Özdağ da Koray Aydin don sauke Devlet Bahçeli daga jagorancin MHP yayin babban taron MHP na shekarar 2016 mai cike da ruɗani. Masu hamayya da Bahçeli, ciki har da Ogan, ne suka kira a yi babban taron domin su sauya tsarin mulkin MHP a watan Yunin shekarar 2016. Sai dai batun ya ƙare a gaban kotu, wadda ta ƙi amincewa da sauyin da aka yi wa tsarin mulkin MHP. Bayan an ayyana shi a ɗan takarar shugaban ƙasa na gamayyar Ata da Özdağ ke jagoranta, zai fafata a zaɓen ne a matsayin ɗan takara mai zaman kansa.